Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تسنى بسنتهم وتبع آثارهم إلى يوم الميعاد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa bayin Allah masu kallon wannan gidan TV mai albarka daga nesa ko a kusa, ina muku marhabin malale bayan lokaci mai tsawo wanda ba mu samu damar zama ba mu tattauna cikin al'amuran da suka shafi addininmu, saboda sakamakon wasu larurori masu yawa na ainihin ciwo, rashin lafiya da ya kayar da ni, musamman ma dai wanda ya sa ɗauki lokaci ban fito a gabanku ba. Duk abin da Allah ta'ala ya so shi yake faruwa, ko da ko ɗan adam baya son wannan abin. Abin da Allah ya so shi ne mai kyau, ko da ɗan adam baya son abin, to mai kyau ne a cikinsa. Fata na a kullum Allah ta'ala ya taimake mu, ya ƙara mana lafiya da kuma zama lafiya da kuma abin da ita lafiyar za ta ci. Allah ya taimake mu, ya ƙara taimakon mu. A yanzu haka kusan in ce daga asibiti nake, na kamo hanya don in so wannan gida mai albarka. To in na gaba kuma ɗan kwanaki kaɗan sai in dawo mahaifata, watan Najeriya. Daga baya na sake dawowa domin na fara samun sauƙi ƙwarai da gaske. Ina neman addu'a daga bagunanku a ko'ina kuke, musamman ma dai 'yan uwa da ke zaune a cikin watan ƙasa da tafi kowace ƙasa albarka a duniya, su ne mutanen Makka ko na Madina. Duk wanda ya je harami, don Allah ya yi sallah, ya yi ɗawafi, ya sanya mu a cikin addu'a. Allah ta'ala ya ba mu lafiya, ya warkar da mu a cikin zuciyarmu da dukkan abin da ke ma'ana da ke tare da mu. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Ba da ɓata lokaci ba, na iska tambayoyi kamar haka. Tambaya ta ɗaya da mai tambaya ke cewa, ina tambaya akan mutumin da baya cika sallar sha, ma'ana baya yin sallar akan lokaci. To malam, me za a ce ma wannan? Babu shakka hukunci ne guda biyu. Mutum bai sallah ga baki ɗaya, hukuncin shi daban ne. Ko kuma a'a, baya yin sallar sai ya ga dama, hukuncin shi daban ne. Wanda baya sallah ga baki ɗaya bisa ya gwada cewa bai aminta da ita ba, wannan kafiri ne, wa iyazu billah. Amma wanda baya yi kuma shi ba a ce mishi a'a ga baki ɗaya kafiri ne, musamman zance mafi rinjaye. Duk da wani hadisin ke cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce bambancin mu da wa'inda ba su imani ba, watan kafirai, shine sallah. Wanda ya bar sallah to ya kafirta. To amma sauran malamai sun fahimci hadisin cewa ba ana nufin ya bar sallar ga baki ɗaya ba, a idan yana yin ta lokaci lokaci to ba a ce mishi ya kafirta, amma mutum ne Wanda baya cikin sahun mutanen kirki a duniya. Sakamakon haka, dan uwa ko yar uwa, ki yi ƙoƙari ki shiga cikin mutanen kirki, domin zaman lafiya a duniya shine ka cika wasu abubuwa guda biyu da ake nema. Baiwa Allah ko bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka zama cewa ka sami imani kyakkyawa, domin sai ka samu imani ne sannan kuma sai ka nemi aiki na ƙwarai. Wanda ya haɗa wa'innan abin guda biyu, idan mace ce ta haɗa wannan abin guda biyun, to ta tsere wa ƙawayenta. In namiji ne Allah ya azurta ka da aikin ƙwarai, sadaka ce, yin sallah ne, yin gaskiya, yin kaza, yin kaza, irin abubuwan da Allah ke so, kuma ya azurta ka da yin ikhlasi a cikin wannan, ga imani kuma ga aikin ƙwaran, to ka tsere wa dukkan abokanan gabaki ɗaya. Babu wanda zai samu wannan abin, babu shakka, face ya samu nasara. Idan Allah ta'ala ya baka wa'innan abubuwa guda biyu, to sai a ce mutum ya saurari bushara kuma daga Allah. Ma'ana, idan Allah ya baka imani, ya baka aikin ƙwarai, to yanzu abin da zai biyo baya shine bushara. Allah ta'ala ya ce mana: wa bashirin ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri tahtaha anharu, zuwa ƙarshen aya. Watan ka yi wa wa'inda suka yi imani da Allah kuma suka aikata aiki kyakkyawa, to kai musu bishara da me? Da gidan aljanna. Ashe duk wanda ya samu aiki kyakkyawa, ya samu imani, babu shakka wannan mutumi sai a ce hani Allahu. Saboda haka mutumin da baya sallah kan lokaci, babu shakka ba mutumin kirki ba ne, kuma babu shakka idan ya tafi kiyama ana mai mummunan zato a gobe kiyama. Domin idan sallah ba ta yi kyau ba cikin dukkan ayyukanka da za ka yi ko za ki yi, babu shakka sauran ayyukan ma ɓatattu ne, domin sai sallah ce ginshikin al'amarin addini. Idan sallah ta yi kyau gobe kiyama, to duk abin da ya zo bayanta zai yi daɗi kuma zai kyau. Amma har idan sallah ba ta yi kyau ba, babu shakka duk abin da ya zo bayanta shi ma taɓewa zai yi kuma watsewa zai yi. Allah ta'ala ya azurta mu da yin sallah kan lokaci. Allah taimake mu. Tambaya ta biyu, malamin ya ce, malam, ina tambaya kamar haka. Wasu mutane suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi mafarki da shi, kuma har ya ba su saƙo su gaya ma wani mutum. Wannan abin gaskiya ne? To shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama a yi mafarki da shi yana yiwuwa. Hadithi ya inganta a Bukhari, manzo sallallahu alaihi wasallama na cewa wanda ya mafarki da ni to ni din ne, domin shaidan baya zama ya yi kwatankwaci da ni har ya zama irina. Saboda ka idan mutum ya mafarki ya ga annabi, amma ya zama annabin nan da cikakken siffa ya gan shi, ya gan shi mutum ne kamili, ya gan shi da gemu ne ko da ainihin rawani ko da kaza ko da kaza, to kana sai a ce mishi wannan annabi ne. Amma ba zai yiwu ba ka ga annabi baki kirin kamar sarkin garinku, ko kuma ga annabi a ce maka ba gemu, sai ka ce wani abin nan ga watan bai mummunar kama wadda ba ta kamala ba, to ba annabi ba ne. Ɗaya. Na biyu kuma shine annabi ya baka wani saƙo har ka zo ka gaya ma wani, to abin tambaya shine wani irin saƙo ya baka. Idan abin da ya baka labari a kansa ko saƙon wanda irinsa ne annabin ya ba, ma'ana ya gaya ma al'umma kafin ya bar duniya, ma'ana wani irin saƙo ne da ya zama cewa a cikin addini an san shi. To a taimake ni zan amsa tambaya. Ina ji wake magana tambaya.
Hello.
Na'am malam, daga muryarka, wake magana?
Sannu Malam Muhammad Musa.
Na'am.
Muhammad Musa.
Wane, Abdurrahman?
Muhammad Musa.
Muhammadu Musa ne?
Ai, sannu malam.
Malam Muhammadu Musa, Allah ya maka albarka.
Sannan a jiki.
A jiki da sauƙi, Malam Mamadu.
Allah ya sauka, malam.
To amin, Malam Mamadu.
Wallahi mun faga da kuma safa, Allah ya sauka.
To amin, na gode, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Allah.
To na gode.
Allah ya sauka.
Amin, amin. Saboda haka idan mutum ya ce annabi ya ce mai zai ya je yi sallah, ko a ce mutum ya yi gaskiya, ko a ce mutum ya rinka kiyamun laili, ko a ce mutum ya yi wani abu da shari'a ta yadda a yi, wannan babu laifi. Ya halatta, ya halatta mutum ya isa da wani saƙon ya ce, bawan Allah, na ga annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce in gaya ma ka rinka sallah. Wannan ba matsala a ciki. Ka rinka sallah, ka rinka azumin nafila, ka rinka yin kaza, ka rinka sadaka, ka taimaki iyayenka, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza. To in an samu wannan babu laifi, amma a samu saɓanin haka abin ba zai kyau ba. Na'am, ina jin wane ne ke tambaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka malam, barka da zuwa.
Na ji malam, wa ke magana, sunanka?
Habibu daga Libya.
Malam Habibu daga Libya.
Barka da zuwa, malam.
Malam, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Amin, amin, Allah muku albarka, Allah saka da alheri.
Sannu sannu, Malam Habibu.
Gaskiya malam, mun ji daɗi wallahi daga yau da ka shigo studio wallahi.
Allah sarki, to Allah ya muku albarka.
Wallahi muna jin daɗi wallahi, malam.
Allah ya muku albarka, Malam Habibu, Allah ya muku albarka.
Amin, Allah muku albarka.
Amin.
Allah saka muku da alheri.
Amin, mun gode, na gode, na gode.
Kuma Allah ubangiji ya ƙara lafiya.
To amin, amin, na gode Malam Habibu.
Allah ƙara zama.
Amin, amin, Malam Habibu, amin.
Mashi salamu alaikum wa
Yawa. Amin, Allah muku albarka. Saboda duk abin da za a ce annabi ya ce ga saƙo kai ma wani. Ina ji wa ke tambaya kuma?
Abubakar ne daga Makka.
Abubakar daga birnin Makka.
Eh.
To ka ji saƙo na ko na ce ku yi mana addu'a ko?
Eh, na'am.
To Malam Abubakar, me tambayar ka?
Eh, wallahi addu'a ce kawai nake so da malam, ina fata Allah ya baka lafiya.
Na gode, Malam Abubakar, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Addu'a nake ma Allah ya baka lafiya.
Na gode, Malam Abubakar, na gode, na gode.
Kuma gobe idan na je harami zan ma addu'a, zan ma addu'a sosai.
To na gode, ubangiji Allah ta'ala ya cika muku alƙawarin ku. Na gode, Allah ya muku albarka.
Allah ya sa zaka zai.
Amin, amin, na gode, na gode, na gode.
Kuma Allah ya katib ajara, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya.
To na gode, amin Malam Abubakar, amin Malam Abubakar. Na gode, jazakumullahu khair. Na gode. Saboda haka duk wanda ya ce ya ga annabi, annabi ya ba shi labarin ya gaya ma wani mutum cewa ga saƙo, amma wannan abin annabin bai gaya ma al'umma ba kafin ya rasu, don addini ya gama cika ga baki ɗaya, daga baya sai ya ce ga wani abu, to wannan abin da ya faɗa ƙarya ne, ba kuma za a faɗa ba, kuma ko ya faɗa ba gaskiya ba ne, don addini ya ce ga baki ɗaya, Alƙur'ani ya ce yau ne muka cika muku addininku. Ke in ku an riga an cika addini, ba wani abu za a zo sabo. Wanda ya faɗa abin nan Allah ne, kuma ɗan saƙonsa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da bakin shi yake faɗin cewa yau ne al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kenan kaga yau gobe ka ce a'a an bar wani abu a ɓoye, ko kuma ni an tuna in gaya maka, wannan wani abu ne sabo, ba za a aminta da shi ba. Wallahu ta'ala alam. Allah ya rufa mana asiri. Tambaya ta uku take cewa, tambaya ta ita ce, idan kana da ciki, ma'ana mace kenan tana ciki, gashi kuma an biya mata kuɗin kujerar aikin haji, ko tana iya zubar da wannan cikin ta samu damar zuwa aikin hajin nan, ko koya za a yi? Don watakila ma sakamakon wahalar aikin hajin ya zama cikin ya bare. To na farko dai shine baya daga cikin sharuɗa na zubar da ciki, ma'ana zuwa aikin haji. Baya daga cikin sharuɗa na zubar da ciki domin tafiya aikin haji, baya ciki. Domin ana iya zuwa aikin haji da ciki, idan ba a je a garinku ba wani garin ana zuwa. Saboda haka baya daga ciki. Wane ne akan layi?
Salamu alaikum malam, Harira ce daga Madina.
Malama Harira daga Madina.
Wallahi malam, na ji daɗin farin ciki kuma na yi maka addu'a don ban ni da lambar ka ne. Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya malam.
Amin Malama Harira, amin Malama Harira.
Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka imani, Allah ya ƙara maka farin
To amin, nagode, nagode. Idan kun je shabbaki a ƙara mana addu'a.
kuma za mu ci gaba da addu'a wallahi, ko kawo riyalin salihin in aka kawo sai in tuna ka in sai ce Allah Ubangiji ibahi lafiya ya dawo. Wallahi
Insha Allah. To nagode, nagode Malama Harira, Allah ya muku albarka.
wallahi Allah ya baka lafiya, Allah ya saka, Allah ya saka fara ce bugowa na da na yi farin ciki da na ganka.
To nagode, nagode, nagode. Amin, amin. Allah sarki. To nagode, nagode. Saboda ka yan uwa, zuwa ibada ce, kuma sannan kuma har yau akwai wani akan layi ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum, wa ke magana?
Ya hayya ne ta gulu malam, ma lafiya.
Ban ji ba, wane ne?
Ya hayya ne, ya hayya.
Malam Yahaya daga ina?
Daga Lube, ma lafiya malam.
Daga Libya ko?
Eh.
Allah sarki Malam Yahaya.
A wani lafiya.
Lafiya lau Malam Yahaya, me tambayar ka?
Ya kwana biyu malam.
Alhamdulillah, lafiya lau Malam Yahaya.
To ma da ya shi ne.
Na'am, jikin sauƙi.
Da farko dai na malam addu'a Allah shi ƙara ba shi lafiya, Allah ya ba su lafiya.
To amin, amin, nagode, nagode, nagode.
A tambaya ta malam shine.
Eh.
Ina da tambaya guda ɗaya malam.
To Allah na sani.
Eh, tambaya ta anan shine na kasance na zo masallaci na tarar da liman yana sallah.
Eh.
An tsere min da raka'a guda uku.
Eh, an tsore maka da rako'i guda uku.
Eh, na kasance na samu raka'a guda ɗaya.
Eh.
Sai kuma malam bayan ya an kammala sallah ya yi sujjadar ba'adi.
Eh.
To shi ne nake son in fahimta, idan na tsara zan ci rako'i guda uku ne in sallame ko kuma daga bani ma zai yi sujjadar ba'adi.
To insha Allah zan amsa ko?
Eh, insha Allah shi ne wannan malam.
Eh, insha Allah.
Allah ya ƙara ba wa malam lafiya, Allah ya ba su lafiya.
To amin malam.
Na gode.
To amin malam. Raka'a uku. Saboda haka yan uwa a gurguje, a waye kuma kan layi?
Mustapha.
Na'am, ban ji ba.
Ummu Mustafa, Ummu Mustafa daga Makka.
Murtafa, Ummu Mustafa?
Aiwa.
Ummu Mustafa, sannu malama Ummu Mustafa.
Kake so Aiwa, wallahi ina tambayawa ina aiwa. Ina ta ba na ganin ka ko lafiya ai baka jin daɗi, Allah sauwaƙe.
Na gode, na gode Ummu Mustafa, na gode, Allah ya muku albarka.
Aiwa, Allah sauwaƙe insha Allah, Allah koro sauƙi a buya.
To amin, to amin, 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 amin.
Allah koro sauƙi, za mu muku addu'a insha Allah da harami.
To na gode, na gode, na gode, Allah ya muku albarka.
Aiwa. Tayyib, kalas ma salam.
So amin, amin. Saboda haka idan aka ce zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama Asma'u ta tafi aikin haji da ciki, ta tafi aikin haji da ciki, ba ma a je aikin hajin ba, a hanya ta haihu, kuma manzon Allah bai ce koma gida ba. Saboda haka ciki baya hana wannan ba. Amma idan hukuma alhazai ta hana wannan kuma daban, ma'ana don hukuncin da ke garin ko ta ba shine a wani garin ba. Amma dai shi ciki ba a zuba da shi. Mata da yawa na gansu daga Najeriya sun taho aikin haji da kuma cikin nasu, kuma sun zo sun yi lafiya sun koma. Amma idan aka ce a'a cikin nake tunanin ko kai ne bari, a to ai a gida ma ana bari, aiko a gida ana lami lafiya ana bari. So kenan kar mu ɗauki abin da ba shi shari'a ta tsora ba mu ɗauka cewa shi ne wannan. A'a, ba zan zo ba daban kuma a ce saboda cikin ko kuma saboda aikin hajjin bari in zo da shi. Sannan abu na uku, ana zuba da ciki ne kaɗai saboda ɗayan abu guda uku. Na ɗaya, cikin an same shi cewa idan har da renansa to uwar yaron ita mai cikin za ta mutu, to sai a cire cikin. Abu na biyu shine a sa haihuwa ɗaya, biyu, uku, kuma kullum sai an mata operation kamar abin da aka ce mai CE ɗin nan. To idan aka waye gari cewa watakila yanzu Likita masanin aikin wata likitanci ɓangaren mata ya ba da shawarar cewa wannan in ta ƙara haihuwa kuwa, wataƙila wajen yanke-yanken da ake mata a ciki, wataƙila kuwa ba ta rayuwa, to sai a ce a bar haihuwar haka nan. Ko kuma a ce a'a, ta haihun ko kuma ɗan da ke hannunta yanzu idan ba a bari ya rayu ba, ya ɗan girma ba, to ga wani cikin shi kuma in aka bar shi zai sanya wanda ke waje na cikin kuma bai albarka ba, ma'ana bai rayu ba. To dan neman wanda yake ba a san zuwan shi ba, ba a kai. Wannan shine malamai suke magana a kai, sauran fatoyi kala-kala haka. Amma dai ina so in faɗi cewa zuwa aikin hajji baya cikin sharaɗi na ainihin zubar da ciki. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Amma idan ya zama dole sai an yi haka ɗin, to wannan sai a nemi wata hanya sai sauka. A garinku ba za ka zo ka aikin hajji ba sai kin zuba da ciki. To wannan kuma sai a yi malamai masu sa ido a wannan hukuma ta alhazai a yi musu wa'azi su gyara. Dan bai yiwuwa a ce kawai saboda abin da wa'incan suka faɗa a kai za a dogara kuma a hana wa'incan yin abin da Allah ya ce musu a yi. Alhali kuwa zamanin manzon Allah an yi wannan abin kuma ana yin shi har yanzu. In ka ce a'a, ai zamanin manzon Allah ba wahala, wanda ma ake raɗin ya fi yanzu wahala. Domin da garinmu zuwa Maka awa 4 ake yi ko 5. A zamanin manzon Allah ko sai da aka yi kwana ɗai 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 wajen 10 kafin aka zo Makka. Kuma da kafa ake tafiya, babu mota, balantana kuma jirgin sama. Su kaga ashe tafiya da tafi wahala. Amma duk da hakan annabi bai ce wannan matan mai ciki ba ya aka yi ta biyo ta da ciki, kuma da ta haihu bai ce mata me yasa kin san da ciki ba kika biyo mu. An gane wannan kuskure ne. Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka wannan da yake nan. A tambaya ta huɗu take cewa, assalamu alaikum malam. Wai idan yaro aka haife shi, ma'ana ranar suna, Allah na turo da su mala'iku su zo, idan aka shafa kan yaran aka ji akwai suma ba a yi mai aski ba, sai mala'iku su koma su ƙyale shi, ma'ana ba sa mai komai. Da Allah malam muna buƙatar ƙarin bayani. To gaskiya ban san wannan labarin ba. A ce akwai wasu mala'iku da Allah ke turowa ranar suna su shafa yaro idan kansa akwai suma, kenan wataƙila babu albarka ko ba kaza. To gaskiya ban san wannan ba, amma dai a ƙara bincike, wallahu ta'ala alam. A zan ɗan sha ruwa kuma kaɗan in dawo. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya cika mana burinmu na musulunci.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.